Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 22. Labiba, ina kuka samo mai kama da maminku fiye ma da Little? Ƙanwar Dr. Hamid ce da zai dawo daga gida ya taho da ita. Ok, amma gaskiya zan so ganin dakta ɗin nan, ina son masa tambayoyi. To bari in sanar masa yanzu. A'a, ko ba yau ba, idan ya samu lokaci kya ce ina son ganin shi. To uncle. Nan fa Little Ruma ta makale sai ta bi Ruma Sa'u. Haka nan Labiba ta ƙyale ta suka tafi tare, inda suka yada zango a babban makarantar Islamiyya wacce take mallakin ƙasar Turkiyya. Ana koyar da karatun addini sashi-sashi. Bayan sun gama da makarantar, sai ya wuce da su wurin shaƙatawa. A nan suka samu abokan wasa suka yi ta hawa lilo, sai dai Hamid ya hana Ruma Sa'u hawa, duk da hawayen da ta yi, amma fir ya hana ta, dan ya ce ta girma da wasan yara, dan za ta girma Little da kusan shekaru 3. Dan ma dai Little ɗin yarinya ce mai girman jiki, ta kusan kamo Ruma Sa'un a tsawo. Da za su dawo ya cika su da kayan kwalama, hakan ya taimaka gurin sakin jikin Ruma Sa'u, ta daina fushin hana ta hawa lilo da yayi. A bakin gate ya aje su Labiba, shi kuma ya wuce da motar gidansa. Sai da ya ɓace sannan Little Ruma ta yadda suka shiga cikin gida. Abi, gobe gidan su ƙawata zan wuni tunda muna hutun makaranta. Abin da Little ta fara faɗa kenan daga shigowar su falon. Little wace ce ita? Jawad ya jeho tambayar, dan baya nan yana can gidan abokin Abi. Ka bari gobe za ka gan mu tare da ita, mai kama da ni sosai. Kai Little, ban da ƙarya dai. Abi, zan mari yaron ka fa, ta faɗa cikin nuna shi wai ita ga babba. A'a, ban da mari Ruma, a dai nuna masa ba kyau ƙaryata mutum. To ka daina cewa ana ƙarya, ka san mami na dukan mutane idan suna raina manyansu. Naji, Jawad ya faɗa cikin turo baki saboda ya tsani a ce Little ta girme shi, domin ya kawo ta a tsayi. Dama can girman ba wani mai yawa ba ne tsakaninsu, don shekara 1 ne da 'yan watanni. Wash Allah, gaskiya uncle na gaji. Maganin mai son yawo kenan. Kai uncle, ba fa yawo muka je ba, siyayya muka raka Anti Labi, ka ga mata siya min rigunan bacci da takalma masu kyau. To yayi, na gode mata. Yanzu tashi ki je ki wanka sai ki zo na kira miki mominki. Kuma ba da Hausa zaki mata magana ba. Ni da Larabci zan mata magana. To fa, ai momin taki ba ta jin Larabci. Tana ji, baka sani ba ne kawai. To je ki dawo, sai in ga ta inda za a hira. Sai ta shige ban ɗakinta cikin nutsuwa, shi kuma ya motsa kai cikin jinjina wa Labiba. Domin ita ta dage gurin ganin Little Ruma da Ruma Sa'u sun daina ɗabi'un yara a cikin abin da bai fi sati 2 ba zuwa 3, wanda zuwa yanzu nutsuwar Ruma Sa'u har mamaki yake bashi. Momina, ta faɗa cike da zumuɗi. Na'am dota, ya kike? Alhamdulillah. Masha Allah. Daga nan fa Ruma Sa'u ta juya harshe cikin Larabci, wanda daga ji salo ne tsabarsa, don ko harfan bata gama iya fiddawa ba. Cikin nishaɗi momi ta biye mata, a ƙarshe dai ta kakare sai ta koma Turanci, wanda shi babu laifi, ta so magwanan cewa. Nan ma sun jima suna hira, sannan momi ta juya zuwa harshen Fulatanci. A yakan Ruma Sa'u ta samu abin yi, sai zuba take. Hamid yana gefe sai kwasar dariya yake, jan har da gulman Labiba take yi, wai Little ta ce mata bata iya girki ba. To dota, ba sai ki koya mata ba? Ni Little Ruma kawai zan koyawa, ita kuma uncle zai koya mata tunda ita zai aura. Ta yi magana cikin ɓata rai. To fa, ki ce ba za ki koya antin naki girki ba. Allah ba zan koya mata ba momi, ta koma makarantar koyon girki mana. A'a, ga ki ina za ta je wata makaranta. Allah momi ba zan koya mata ba fa na ce. To wai sabida me? Sai ta yi shiru. Gana aka yi sa momi ta canza magana ta hanyar cewa wai idan na haihu uncle zai kawo ki hutu. Wata irin ƙara ta buga wanda sai da Hamid ya zabura, momi kuma ta sa dariya daidai lokacin da Mahmud ya shigo falon. Sai ya hango Ruma Sa'u, ya taho da sauri yana cewa ‘yar momi turawan asali. La, Uncle Mahmud ka daina fushi da ɓata momi rai? Wannan kuma ai na barwa marasa jin magana. Dariya ta ƙyalƙyale da shi cikin kallon momi. Wai da gaske momi na? Da kai ta amsa mata. Aiko ta soma murna har da rawa. Da yanzu haɗuwarta da Little Ruma ta iya rawa, kuma ba kunya a gaban kowa yin rawarsa suke yi. Wow, baby Ruma, ashe haka kika koma sarauniyar rawa? Sai ta yi saurin rufe fuska ganin momi na hararta. Momi ba kya son ina yin rawa ko? Eh, ba na so. To daga yau na bari. Haka ita ma Little Ruma ta ce, wai maminta ba ta son tana yin rawa, shi yasa sai in ta je makaranta take yi ko idan mami ta yi tafiya. To kin ga ashe ba abu ne mai kyau ba, don haka ki daina. In kuma biki daina ba, to.
To ko na haihu babu inda za ki zo. Wallahi na bari, Momi. Very good, my daughter. Yar Momi, kin yi kewata kuwa? Mahmud ya tambaya cikin langaɓe kai, yana jifata da wani kallo wanda idan da ta san ƙauna to za ta hasko santa a cikin idanunsa. Kallon Hamid ta yi wanda ke latsa kwamfuta. Sai ta yi ƙasa da murya da su Momi ba za su jiyo ta ba. Uncle, me zan ce masa? Sai ya kalli sikirin ɗin waya suka haɗa ido da Mahmud. Ya sakar masa murmushi, shi ma ya maido masa. Kana ya gyara murya ce, ita kuwa ta yi kewarka, don har da mafarkinka ma tana yi. Wai kun yi aure kuna zaune a lambun masoya. Ko ba haka ba ne, mai Ruma? Ya jeho mata tambayar, aiko ta zabura, dama tun da ya soma magana ta hangame baki. Inna lillahi, uncle, wallahi ban da ƙarya dai. Ni dai na ce maka ina ganin shi da wata baƙa da yara, har ka ce min ƙila ya kusa aure ne. Shi ne za ka ce ni ce na aure shi? Kamar za ta yi kuka haka ta kai ƙarshen maganar. Hamid ya ƙirƙire da dariya yana nuno Mahmud, wanda ya zabga tagumi yana aikin binta da kallo. Ba komai yake haskowa ba sai gasu suna rayuwa cike da ƙauna mara misaltuwa. Broda, ka faɗa kogin ƙauna ko? Maganar Hamid ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Ya ja numfashi mai ƙarfi, kamin ya magana Momi ta datse waya cikin dariya mafarkin Ruma Sa'u, domin abin da ta gani a mafarkinta ya kusa zama zahiri. Kin gani ko Momi, hatta a cikin mafarkin yarki ta hango Lubabatu baƙa ce. Ni dai dan Allah Momi ki taimaka ki janye magana auren nan, tunda har kin kwato mata yancinta, baby mama ba za ta rayu cikin turbar shegu ba. Ai sai ka yi kuma, tunda baka gajiya da maimaita zance. Da gaske Momi, wallahi bana son baƙar mace. ‘Ya'ya farare nake so, kamar ni ɗin nan, su zama abin sha'awa. Allah dai ya shirye ka Mahmud. To ka sani da baƙi da farin dai na Allah ne. Kai bar ma an gaya maka, baƙin ya fi farin ƙarƙo. Ni dai babu ruwana da wani ƙarƙo, faran mace nake so. Shi yasa ai na ga ka haike wa Lubabatun har ka bata tukuicin ribar bariki. Sai ya saurin tashi ya shige kicin don jin inda zancen nata ya dosa. Ai da ka sani ka zauna mun kai ƙarshen magana, mara kunyar banza kawai. Momi, ni dai wallahi nan gaba sai na auro faran mace, ya faɗa daga cikin kicin ɗin. Allah ya baka sa'a. Amin. Bayan ya fito Momi ta dube shi kaɗan, kana ta ce, wai da kake kira Lubabatu baƙa, shin kana ganin kanka a madubi kuwa? Ka zata ka fita kyau ne ko me? Ai kuwa na fita, don a fili bambancin yake. Ya amsa tare da zama kusa da Momi yana kurɓar kunun aya. Ka san Allah? Idan aka ce in fidda wanda ya fi kyau a cikin kai da ita, to ita zan zaɓa. Dan fatar ta mai kyau ce, ga hanci da idanu, kai wallahi na rantse ta fi ka komai. Yo Momi, dama ni aiko kuturu aka haɗa mu da shi cewa zaki ya fi ni kyau, balle Lubabatu ‘yar lelanki. Sai Momi ta kai masa duka ya tare cikin dariya, kana ya miƙe zai fice. Yauwa, ɗauki jakacen ka kai wa mama, tsaraba ta ce in ji Hubbi. Sora kuma ka aika yaro ba tare da ka shiga kun gaisa da Hajiya kaka ba. Momi, wallahi ni kunya idan tsohuwan nan nake ji, dan Allah ki bari na ba yaro ya kai. Kai za ka shiga da kanka ka kai, kuma na samu labarin ka fito ba tare da ka nemi Lubabatu kun zanta ba, sai na saba maka, ko in sanar da Umma ka amsa hukuncinta. O ni Mamudu na shiga uku. Kaf babu mai mara min baya sai daɗi kaɗai? Kani da Allah ka cika ni da surutu malam. Sorry Momi, na tafi. Me zan siyo miki? Ka amso min gurasa a gurin Umma. Sai kuma me? Dafaffiyar gyaɗa. Ok, bye. Ya fice. Ita kuma tarka shi da idanu tana jin daɗin ɗorewar nutsuwarsa, sai ya dawo kamar wani wanda aka canza shi. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam jarumin mai gida. Ke kuma jarumar matar gida ba? Anya Hubbi na cancanci an amsa wannan sunan kuwa? Ai har ma kin wuce maman biyu. Ni ɗin? A'a, ni dai ɗaya zan haifo, don haihuwar ‘yan biyu ba wasa ba ne. Kar ki damu, ai zan taya ki. Dariya ta yi sosai jin abin da ya ce. Allah ko diya, da a ce maza na taya matansu renon ciki da haihuwa, wallahi da tare zami da ke. Na yadda, ai na san za ka iya abin da ya fi hakan ma. Ƙwarai kuwa, zan iya amsar duka ragamar renon cikin har zuwa haihuwar in ya so ke ki huta. Godiya nake da tarin ƙauna Hubbi. Aikin cancanci fiye da haka haskenmu. Dariya ta yi sannan ta miƙe zuwa firij, ta ɗauko zoɓo da kofi, ta sunkuya za ta zuba masa, sai ya amshe ya ajiye a gefe, ya kamo ta jikinsa. Na hutar da ke maman tagwaye. Ya sake faɗa a kunnenta, sai ta lafi a jikinsa, shi kuma ya zauna ya rungume ta. Kana ya ɗan janye ta kaɗan don ya samu damar jiƙa maƙoshinsa. Alhamdulillah, Allah ya ta ruwan albarka a gare ki tare da zuri'arki. Ya faɗa bayan ya kammala shan zoɓon da ya sha kayan ƙamshi. Amin ya Allah. Wash, yau fa na gaji Aminatu. Ayya, sannu, ka yi ziyara kenan. Ai ko na yi, don har raga su Umma yau sai da na leƙa. Sun kuma ce a gaishe ki, sannan suna nan suna jiran haihuwarki su zo suna.
Au, wai har sun san ina da ciki? Ai ko sun sani tun daga sha suna lissafin haihuwarki. Ikon Allah. Kada fa ki ji mamaki, dan na san Mahmud ne kai musu rahoton, domin sun ce duk ranar Juma'a a garin yake sallah. Sosai suke taiba masa da yawan ziyarar da yake kawo musu, kuma baya zuwa hannu haka sai tare da wani abin alkhairin. Dan cewa ma suka yi wannan Juma'a da ta wuce gasasshen rago ya kai musu da kayan drinks, haka aka yi ta rabo ga al'umma. Allah mai iko. Ko yaushe tunanin hakan ya zo zuciyarsa oho. Ai biki sani ba, yana da dalilin sa na yin hakan. Saboda sun ce idan ana huɗu ba liman yana sanyo sunansa akan Allah ya biya masa bukatunsa. Sannan duk wanda ya idar da sallah sai ya roƙe shi akan ya masa addu'a bukatarsa ta biya cikin kwanciyar hankali. To fa, ko mecece buƙatar da yake nema oho, shi kaɗai ya sani. To Allah ya biya masa idan ta alkhairi ce. Amin ya rabbi, Dadi ya faɗa cikin sauƙi a jiya zuciya. Hakan ya sa Mummy ta kalle shi don son jin damuwarsa. Sai ya gyara zama ya ce wato Aminatu, mutum ba a bakin komai yake ba. Yau na ƙara jin tsoron Allah saboda ganin halin da Alhaji Bala yake ciki. Abun babu daɗin gani. Alhaji Bala? Me ya same shi? Ai tun karayan nan da ya a hannu sanadin dukan da mahaukacin na ya masa watannin baya yake fama da ciwon hannu. Kuma har Germany ya je, amma babu sauƙi haka aka dawo da shi gida. Yanzu dai ana can ana shirin fita da shi Indiya ko za a dace. To wai riɓewa hannun ya yi ko me? Bai riɓe ba fa, amma ya nannaɗe ya koma kamar mai shan inna. Ga kuma azabar ciwo da yake masa. Wallahi Aminatu ta halittarsa ta sauya. Ga dai kuɗi kamar su kashe shi, amma sun kasa samar masa lafiya. Lallai kam. Wannan shine ake cewa with money you can buy food, but you cannot buy appetite. And with money you can buy doctor, but not good health. Kwarai kuwa, na yarda da zancen ki maman 'yan biyu. Domin da kuɗi na siyan duk abin da bawa ke so, kuma tare da samun amfaninsa. Tabbas zatuni Alhaji Bala ya manta da yayi ciwon hannu. Ko da alhakin Ruma Sa'u ne so makama shi, dan a kullum ne sallah ko ta nafila ce sai na roki Allah ya bi mata haƙƙinta. Ai Aminatu ba haƙƙin Ruma Sa'u kaɗai ke bibiyarsa ba, har da na dangi da al'umma gari. Dan sai yanzu bayanai ke ta fitowa sanadin ciwon nan nashi. Wai bai da zumunci, kuma baya taimakon kowa sai wanda suke uwa ɗaya. Don ko waɗanda suke uba ɗaya da su da banza haka ya ɗauke su. Sannan gashi baya taimakon talaka. Aminatu wasu abubuwan ma fa na manta, sai dai kawai mu ta'adda Allah ya kawo masa sauƙi kawai. To amin ba dan halinsa ba, kuma a haka za mu kai masa ɗansa ya ga abin da ya shuka. A'a Aminatu, ba za a kai shi ba. Mu ma bar shi da wannan iftila'in da ya same shi ya ishe shi ishara. Hubbi, ba wai fa nufi na a bar masa yaron ya rene shi ba, a dai nuna masa zaluncin da ya yi. Na fahimta, amma ki sani yana da damar da zai ce kasafi muka yi masa tunda ba wai mun kama shi ido da ido ba ne. Zai iya kan, dan ba imani ne da shi ba. Kin ga kuwa da hakan gara mu aje zancen a gefe. Sannan ina son in kai wa takwarana ziyara, gashi kin yi nauyi balle mu je tare. A'a fa, haka nan za mu je tunda ba lebo na fara yi ba. Dariya ya sannan ya ja hancinta, ita kuma ta faɗa jikinsa ya rungume ta. UK. Kimanin watanni 3 kenan da tafiyar mami duba mahaifiyarta, kuma gobe ake sa ran dawowarta kamar yadda ta sanarwa Labiba. Tsakanin Little Ruma da Labiba sai aka rasa wanda ya fi murna. Da ana zaune kawai sai a ga sun kwashe da dariya. Sai suka zama yau Uncle Katun idan suka soma dariyar murna. Shi ma kuma sai ya soma taya su, domin shi ma yana cike da kewar matarsa. Da la'asar ta fito cikin kwalliya ta samu Uncle zaune yana karanta jarida. Uncle zan dan fita, ba jimawa zan yi ba. Ok, a da lafiya. Ga Jawad na sai ya miki rakiya. A'a Uncle, da Little zan fita. Ni ma ba zan je ba, tunda ba a son zuwa da ni. Jawad ya faɗa cike da jin haushi. Eh ɗin, ba za a je da kai ba uban 'yan surutu. La Abi, wallahi gidan Uncle Dr. Hamid za ta je, shi yasa take kin zuwa da ni. Kada in je in ji hirar soyayyar su. Ai kafin Uncle ya magana ta fice da gudu tana jiyo dariyar da suke mata. Uncle bai da zafi kamar mami, dan da mamun ce Labiba ba za ta fita ko ina ba, domin takan ce budurwa da aji aka santa. Idan ta kai, to kamewa take a gidansu, sai saurayi ya san darajarta. Suna karatun Qur'ani a falo suka ji kwankwasa ƙofa. Ruma Sa'u ce ta je ta buɗe. Ganin su Little ya sa ta yi murmushi, sannan ta ba su hanya suka shigo. Amma sai Little ta tsaya jiran Ruma Sa'u, tana isowa ta rungume ta. Cikin karaɗi ta shiga sanar mata da dawowar mami gobe. Kai alhamdulillah, zan ga mami ido da ido. Eh, ita ma kuma za ta ga Baby Ruma ba? Cikin murna suka ƙaraso falon, Ruma Sa'u ta gaishe da Labiba cikin harshen Turanci. Dan yanzu tana jin yaren kuma tana mai da ba laifi. Sai dai Larabci ya fi zama a harshenta sosai akan Turancin, saboda tana zuwa Islamiyya yayin da bata soma zuwa makarantar boko ba. Da Hamid ya fi son sai ta goge a Turanci kafin ta shiga cikin Turawa. Amma Uncle Usman malamin Little Ruma yana koya mata karatu kuma sosai take fahimta.
Dan Hamid yana son ta soma karatu ne daga matakin sakandare, inda Halima ta haɗe da Little Ruma. Wani na zo ka ara min Baby Ruma ne, don gobe mami za ta dawo, kuma ina jin da wuri za ta sauka, saboda haka nake son Baby Ruma ta taya ni abincin tarbarta. Ai ga ta nan tana jin ki babban anti. Sai Labiba ta yi murmushi, kana ta fuskanci Ruma Sa'u. Bebi mu za ki taya na girkin tarban mami? Eh, ta amsa a taƙaice. Godiya nake bebin mu, amma fa a gidanmu za ki kwana, dan da mun yi sallah asuba za mu shiga kicin. Sai ankul ya amince, ta faɗa cikin zuba Hamid ido. To ka ji dai honi, muna jiran amincewarka. Ba matsala, Allah ya dawo da ita lafiya. Amin. Ba su jima ba suka yi wa Hamid sallama suka wuce tare da Ruma Sa'u. Ko gida ba su kai ba kiran daɗi ya shigo wayar Hamid. Yana ɗauka kukan jarirai na mai sallama. Dadi ba dai momi ta haihu ba. Ta sauka lafiya Hamid. Me ta haifa? ‘Yan biyu duka maza, Abdulhakim da Abdulhalim. Kai masha Allah. Dadi yau kwana nawa kenan? 2. Amma shine sai yau za a sanar min? Ka yi haƙuri, an yi ta neman ka ne ba ta shiga, ko yau ma ban zaci zan same ka ba. Ayya, matsalar network ne, ni ma haka ne ta neman ku jiya Baby Ruma ta gaisa da momi, amma abin ya ci tura. Ina take yanzu? Ta bi ƙawarta gidansu, idan ta dawo zan haɗa ku. Oke, a dai kiyaye banda barin ta yawo. Oke daɗi. Ina momi? Ta shiga wanka, ga dai Umma a kusa. To ba ni Umma. Sun jima suna hira da Umma, inda take ƙara nusar da shi amana da ke hannunsa, da kuma ya ji tsoron Allah kada ya cutar da ita. Insha Allah Umma hakan ba za ta faru ba. Ku dai ci gaba da yi mana addu'a. To Allah ya ba ku kariya akan dukkanin abin ƙi. Amin Umma, mun gode. Suna shirin yin sallama ya tsinkaye muryar Momi. Umma ba ta mu gaisa kafin kira bidiyo call na ga babies. To gata. Aminu Momi, ya kuke da fatan ba matsalar komai. Lafiya lau Momi, kin samu kai lafiya? Lafiya lau. Momi shine ba a sa sunan Abba ba kamar yadda daɗi yake faɗa? Hamid dukkanin bawa da ka gani da sunansa yake zuwa. Wallahi sai bayan da malam babba ya musu huɗu ba sannan aka tana da cewar Muhammadu da Ahmadu aka so sawa. Haka ne Momi, to Allah ya raya su. Amin. Kun samu zuwa ganin takwara daɗi kuwa? Eh mun je. Yaro yana samun kulawa sosai kuma mun yaba da gurin. Masha Allah, ai ni ma kullum muna gaisa da matar kuma tana turo min hotunansa ina gani. Gaskiya yana samun kulawa fiye da zatona. To hakan yayi kyau. Ina ‘yata? Ta bi Labiba gidansu, wai za ta taya ta aiki maminsu za ta dawo gobe. Au, ‘yar aiki kamar min da ‘ya? A'a momi, roƙo na tai saboda ta fi ta ƙwarewa akan girki, kuma tana so ta ba maminta mamaki ne, don duk sanda ta tafiya a restoran ake siyo mata abinci, shine yau take son ta ci na gida. Ka ce da ‘yata ta zama malamar girki. Suka yi dariya a tare, daga nan suka ci gaba da hira kamar ba kuɗi ake ja ba. Momi sai mun zo suna ko? A'a, ku yi zaman ku. Idan an tashi bikin Mahmud sai ku zo. An tsaye da lokaci ne? Eh, nan da wata 2, tare da na Basira za a haɗa. Oke, Allah ya kai mu. Amin. Mummy waya ina ya samu matar? Lubabatu ce. Momi, Lubabatun dai kika nace? Eh, ko kai ma kana cikin 'yan adawa ne na kada ya aure ta bayan shi ya gama lalata mata rayuwa. A'a, ni kan ina murna. Dan da a ce haka iyaye suke jajircewa akan 'ya'yansu da ke lalata yaran mutane, akan sai sun aure su. Tabbas da yawan zinace-zinace ya ragu. Haka ne Hamid, amma sai ka ga yanzu iyayen su ne masu mara 'ya'yansu baya akan su lalata 'ya'yan jama'a saboda ƙarancin tsoron Allah. To mu dai kan mun gode wa Allah da ya ba mu iyaye na gari masu rintsa ido su mana hukunci ko da ba zai mana daɗi ba. Hamid gatan kenan ai, ka hukunta naka don kada duniya ta zage ka. Balle ma babban tarbiyya kenan, ka rintsa ido ka hukunta su tare da nusar da su aiki na gari. Wallahi haka ne kam, Allah ya bar mana ku momi, mi ta faranta muku. Amin. Bayan sun yi salama ya kirawo Labiba, amma har waya ta tsinke bata ɗauka ba. Sai kawai ya kwanta ya ci gaba da nazarin wani lamari wanda shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Ta Mahmud kana ruwa. Kai kuma wannan Hamid ɗin kafiya zurfin ciki. To sai kai ta bar wa kanka sanin. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.